2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya umarci masu gidaje da ke biranen Kwankwasiya da Amana da kuma Bandirawo da su tare cikin ko kuma su fuskanci matakin kwacewa. Umarnin ya biyo bayan rantsar da sabon kwamishinan raya gidaje Ibrahim Yakubu Adam a fadar gwamnatin Kano. Gwamnan ya ce jihar Kano ta bunƙasa shi yasa aka kafa waɗannan biranen guda uku. A don haka ya buƙaci waɗanda ba su iya tarewa a biranen ba da su tunanin ba da hayar gida. Yanzu har zuwa raɗin naɗin nasa, Ibrahim Yakubu Adam shine shugaban hukumar tsarawa da raya birane ta jihar Kano, KNUPDA. Gwamna Abba ya yaba wa sabon kwamishinan da kuma irin gudunmuwar da ya bayar wajen ci gaban jihar Kano.
To shi ko ministan birnin tarayya Abuja ya Wike ya amince da soke takardun mallakar filaye guda 4,794 saboda rashin biyan kuɗin haraji na sama da shekara 40. Da yake zantawa da manema labarai a jiya Litinin, mai magana da yawun ministan Lare Olayinka ya bayyana cewa shiya ta tsakiya ta Garki 1 da kuma 2 da Wuse 1 da 2 da ke da kuma a Sokoro, har ma da Maitama da kuma Guzape, masu akwai gidaje akalla guda 8,375 da su bisu biya kuɗin harajin kasa ba a cikin shekara 43 da ta gabata. Olayinka ya kuma kara da cewa jimillar takardun mallakar fili 4,794 ne ba a biya musu kuɗin harajin kasa ba na tsawon shekara 10, kuma ya tabbatar da cewa hakan ya saba wa ka'idoji na haƙƙin mallaka na dokar amfani da filaye. A sakamakon hakan dai, Wike ya ce an soke sunayen filayen da aka gaza biyan harajin na tsawon shekara 10 zuwa sama da haka don tabbatar da ganin cewa an ci gaba da amfani da ka'ida birnin na Abuja.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta yi watsi da rahotannin kone-kone a gidan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a Fatakwal da wasu 'yan tarzoma suka yi, inda rundunar ta bayyana rahoton a matsayin karya. Mai magana da yawan rundunar SP Grace Iringe Koko ta bayyana hakan ga manema labarai a birnin Fatakwal a ranar Litinin. Hotunan bidiyo da aka yi zargin sun nuna wani gida ya ƙone kurmus tare da ikirarin cewa na ministan Abuja ne. To sai dai Iringe Koko ta bayyana faifan bidiyo a matsayin kage, tana mai zargin cewa aiki ne na wasu mutane da ke neman ta'azzara da gingimin siyasa da ke faruwa a jihar ta Rivers.
To nan kuwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i na zargin magajinsa Sanata Uba Sani da karkatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi wajen sayan kadarori a ƙasashen Seychelles da Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Ingila. El Rufa'i, wanda a kwanan nan ya sauya sheka zuwa jam'iyyar SDP daga APC mai mulki, ya yi wannan zargi ne a wata zantawa da ya da wani gidan rediyo a Kaduna a jiya. Ya kuma yi kirarin cewa gwamnan Uba Sanin ya mayar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin zuwa dala domin mallakar kadarori a ƙasashen ƙetare. Ya ce hakan ya fita ne daga abin da yake faruwa saɓanin lokacin da shi ya mulki da bai katsalandan ga kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba. Ya kuma zargi gwamnan da karɓar kuɗi kafin ba da kwangiloli. Haka zalika gwamnan Uba Sani kawo yanzu ko mukarrabansa ba su mayar da martani akan wannan zargi na Nasiru El-Rufa'i ba har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto da safiyar wannan rana.
Shugabannin majalisar wakilai sun yi buɗe baki da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar Villa Aso Rock a daren jiya. A wajen bikin, 'yan majalisar sun yi alkawarin ba shugaban ƙasa goyon baya tare da bayar da gudunmuwar naira miliyan 705, wanda rabin albashinsa ne, ga ayyukan jin ƙai na gwamnati. Kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya gode wa shugaban ƙasa bisa gayyatar da aka yi musu ta buɗe baki da shi da kuma yadda a koda yaushe yake nuna girmamawa da kulawa ga majalisar. Da yake magana a madadin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci 'yan majalisar su rungumi nauyin da ya rataya a wuyansu da sadaukarwa wajen samun ci gaban ƙasa.
To nan kuwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ne ya naɗa limamin ɗariƙar Katolika na Sokoto Bishop Matthew Kukah a matsayin uba kuma shugaban majalisar gudanarwa na jami'ar tarayyar ke Kaci a jihar Kaduna. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a jiya Litinin. Ya bayyana shugaban ƙasar ya kuma naɗa manyan jami'an jami'ar da suka hada da Farfesa Oris Williams da Abbas a matsayin shugaban jami'ar, sai Sunusi Gambo Adamu a matsayin magatakarda, sai kuma Ibrahim Dalhat a matsayin mai kula da harkokin kuɗi, da Farfesa Daniel Abubakar a matsayin ma'aikacin ɗakin karatu na jami'ar da ke Kaci a jihar Kaduna. Sanarwar ta kuma yi nuni da cewar an zaɓo dukkanin waɗanda aka naɗa mukaman ne a tsanake, bisa la'akari da irin ƙwarewa da shugabanci da kuma sadaukar da kai da suke ga ci gaban ilimi a Najeriya.
Manyan makarantun gwamnatin tarayya guda 20 ne za su amfana da yawan cibiyoyin sauya injina zuwa masu amfani da gas samfurin CNG a wani shiri na gwamnati na inganta makamashi mai tsafta da kuma arha. Asusun bunƙasa makamashi ne ke jagorantar aiki tare da haɗin gwiwar Farmadec Energy. Ministan ilimi Tunji Alausa ya gana da shugabanni da masu ruwa da tsaki a ranar Litinin domin kammala shirye-shiryen aiwatarwa. Ya ce ana sa ran cibiyoyi shida za su samu cikakken kayan aikin CNG nan da ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2025 da muke ciki. Bayanai sun ce adadin cibiyoyin na CNG ya karu daga bakwai a cikin shekarar 2023 zuwa sama da 170 zuwa watan Disamba na shekarar 2024, tare da shirye-shiryen kaiwa 500 nan da shekarar nan ta 2025.
To a ɓangaren shari'a, tsohon ministan harkokin man fetur Diezani Alison Madueke na neman babbar kotun tarayya da ke Abuja akan ta umarci hukumar nan da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta karɓo mata kadarorinta da ta ƙwace daga hannunta wanda suka kasance masu yawan gaske. Alison Madueke dai ta gabatar da wannan buƙata ne a wata ta hannun lauyanta kenan Chief Mike Ozekhome SAN, wanda ya shigar a madadinta a gaban mai shari'a Inyang Okoro. Ta kara kuma da cewar da umarnin ƙwace mata kadarorin na ƙarshe ya keta haƙƙin mallakarta saboda rashin hurumi da ke cikin sauraron karar da aka yi mata. Sai dai kuma a wata takarda da ta shigar a ranar 14 ga watan Maris da muke ciki, hukumar EFCC ta buƙaci kotun akan ta yi watsi da buƙatar. An dai ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa 27 ga watan Maris da muke ciki.
Gwamna Chukwuma Soludo ya jefa ƙalubale ga jam'iyyun adawa a jihar Anambra a ranar Litinin, inda ya ce babu wanda ya cancanta a zaɓen gwamna da za a yi a ranar 8 ga watan Nuwambar 2025. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN ya ce akwai yarjejeniya tsakanin mutanen Anambra da ke jihar kenan cewa jam'iyyarsa ta APGA ta samar da ribar demokuraɗiyya, kuma ya kamata a sake ba su dama a zaɓe mai zuwa. Soludo a wata tattaunawa da yi da manema labarai domin murnar cikar sa shekara 3 ya ce al'ummar jihar da ke kudu maso gabas za su iya zaɓen kowace jam'iyya a lokacin zaɓukan ƙasa, amma suna biyayya ga APGA idan ana maganar gwamna da kuma ƙananan hukumomi.
Ana shan labaran na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke ba kuɗinka a bola ba. Amaya shi ne ɗaya. Amaya su ne kayan waya na daki bari tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu masu cika aiki kamar da giftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci ba jira. Domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 2888 9981 da 070 6288 3855 ko 080 3058 3020. Amaya.
Magani na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya, kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
In ka duba dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, menene kake nuna sha'awa a kansa? Zaka tarar yafi pumping. Da haka idan sha'awar ka shedana ne, sai ka tarar waɗannan fejin shedana ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, Dan abin da yake budawa da azumi karatun Qur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini. Zaka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacin sa. Su samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To madalla, kada a sha'afa, labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Tuma da labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke bayyana cewa dakarun Isra'ila sun tabbatar da cewa waɗansu hare-hare da aka kai a Gaza an tabbatar sun yi ajalin kimanin mutane 220 wanda aka bayar da rahoton mutuwarsu. Rahotanni sun kuma ƙara da cewar dai hare-haren da aka kaddamar sun kasance a cikin 'yan kwanaki kalilan da suka gabata, kamar yadda mataimakin wato ministan kula da harkokin cikin gida a can Gazan ya tabbatar da cewar har-haren sun kasance manya tare da aiwatar da kisa a sassa daban-daban da aka kaddamar da su tun dai daga watan Janairu 19 ga wata ne dai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kici ta cinyewa, sai dai kuma ana ƙoƙarin ci gaba da faɗaɗa tattaunawar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rahotanni na tabbatar da cewa ana shirin samun bunƙasar tattalin arziki a ƙasar nan, musamman ma sakamakon yadda aka samu ragi na hauhawar farashin kayayyaki zuwa kaso 23.18, inda a cikin wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar a jiya kenan ta bayyana cewa an samu ragi a hauhawar farashin kayayyaki, wanda aka samu hauhawar farashin kayayyaki a watan Janairu wanda ya kai kaso 24.48, to amma a watan Fabrairu ya ragu zuwa kaso 23.12, wanda aka bayyana cewa kuma wannan cigaban ya samu ne sakamakon da ake cigaba da samun durƙushewar farashin kayayyaki na abinci irin su doya da dankali da waken suya da garin masara da wake da dai makamantansu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Zaratan 'yan wasa guda 12 yanzu haka suna sansanin ɗaukar horo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya a can birnin Kigali da ke ƙasar Rwanda domin fafata wasan wato gasar cin kofin duniya na 2026 wanda za a fafata ɗin tsakanin Najeriya da Rwanda a wasan su. Kuma yanzu haka dai 'yan wasan Najeriya za su fara ɗaukar horo gabanin fafata wasan a wannan rana ta Talata. Rahotanni sun kara da cewar dai 'yan wasa na ƙarshe da suka isa sansanin sun haɗar da Victor Boniface, sai kuma Samuel Chukwueze da kuma Jordan, har ma da ɗan wasa Moses Simon, dukkaninsu har da Stanley Nwabali. Haka zalika 'yan wasa sauran farko su shida da suka fara isa sansanin sun haɗar da Victor Osimhen da kuma Tolu, har ma da Bruno Onyemaechi, da kuma Papa Daniel da Kayode Bankole, har ma da Amos Obonge, dukkaninsu sun fara isa cikin sansanin.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 18 ga watan Maris a shekarar 2013 ne mutane 41 suka rasa rayukansu a wani harin kunar bakin wake da aka yi wata mota a nan jihar Kano.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa gwamna Abba ya yi barazanar ƙwace gidajen da aka gaza tarewa a biranen Kwankwasiya da Amana da kuma Bandarawo da ke Kano bayan wa'adin watanni 3. Minista Wike ya soke takardun mallakar filaye guda 4,794 kan rashin biyan harajin ƙasa a birnin Abuja. 'Yan majalisar wakilai na Najeriya sun ce za su ba da gudunmawar kuɗi Naira miliyan 705 domin tallafa wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. A ƙetare ko bayanai na bayyana cewar an kashe mutane 220 yayin da Isra'ila ta kai hare-hare a Gaza. Kara da kiyashi ɗaukar mara sani, kara da kiyashi ɗaukar mara sani, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, ko Lawal Omoni ne tsara su kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a shigabar kasancewa da Radio a zangon FM.